Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Mazan Jiya na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Ina yi ma ɗaukacin musulmai barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, amin. To masu sauraro, ga barka da sallanku, ku yi sauraro lafiya. Kada dai ku manta, kuma za ku iya bani barka da sallah na ta hanyar comment da liking. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe a cikin daular Larabawa, an yi wata babbar ƙasa mai suna Darul Mahabur. Ƙasar Darul Mahabur na da matuƙar girma da faɗi, kuma ta ƙunshi manyan birane fitattu guda uku a cikinta, wato duk a ƙarƙashin mulkin sarki guda ɗaya, wanda ake kira da suna Maharas Ibn Sulaidin. Birnin Darul Mahabur ya bunƙasa da ƙarfin arziki, yawan al'umma da kuma kasuwanci har ya zama abin kwatance a ko'ina cikin duniya. Sarki Maharas ya kasance mutum mai tausayi, taimako da jin ƙan talakawa. Allah ya hore masa arziki mai ɗimbin yawa game da kaifin hankali da kuma hasashen gaba. Yana da matar aure guda ɗaya kacal mai suna Shalifat, kuma ba su samu haihuwa ba sai bayan shekara 11 da yin aure. Don haka a yanzu ‘yarsu ƙaramar yarinya ce ‘yar shekara 8 a duniya, wadda ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance. Ana kiranta da suna Mulaifa. Tun daga lokacin da Allah ya baiwa Sarki Maharas da Shalifat Mulaifa, sai suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora a kanta, ya zama na cewa ko ƙuda ba sa son su ga ya sauka a kanta. Tunda Mulaifa ta taso ake tsantseni da ita, kuma komai sai dai a yi mata, ko da kuwa shan ruwa ne, ba za ta ɗauki kofi ta riƙe ba, sai dai a sa mata a baki ta sha. Haka ma cin abinci sai dai kuyangi su rinƙa zuba mata a baki da cokali har sai ta ƙoshi. Batun jin daɗi dai da hutu, masana sun yi bincike sun tabbatar da cewa a wannan zamani babu wanda ya sami daula da ni'ima tamkar Mulaifa. Saboda shi kansa gidan sarautar na Sarki Maharas ya isa aljannar duniya, an tabbatar da cewa babu wata masarauta da ta fita ginuwa da ƙawatuwa. Saboda tsananin kyawun Gimbiya Mulaifa kuwa, sai da labarinta ya cika ko'ina a duniya, aka ringa zuwa daga ƙasa-ƙasa domin a ganta. Kai, ko da Sarki Maharas ya ga abin ya yi yawa, sai ya hana mutane ganinta, ya sa aka killace ta a wani ƙayataccen gida da ke cikin gidan sarautar, ya sanya muggan matakan tsaro a gidan yadda komai jarumtakar mutum da ƙarfin sihirinsa bai isa ya tsallaka waɗannan matakan tsaron ba ya shiga har inda Gimbiya Mulaifa take. In banda barori da kuyanginta babu kowa a gidan, kuma babu mai shiga gidan face Sarki Maharas da mahaifiyarta Shalifat. Tun daga ranar da aka ajiye Mulaifa a cikin wannan gida bata ƙara fita ko'ina ba. Sai idan shekara ta yi sannan sarki ke fita da ita a ranar da ake bikin ƙarshen shekara na bautar gunkin da suke bautawa mai suna Darbuza. Shi dai wannan gida wanda aka sanya Gimbiya Mulaifa a cikinsa ya ƙunshi komai da komai na jin daɗin rayuwar duniya. A cikinsa akwai wani ƙaton lambu wanda aka zuba dabbobin daji a cikinsa da tsuntsaye iri-iri, babu kalar da babu. Ba komai ne ya sa aka shirya lambun ba sai domin a rayuwar Gimbiya Mulaifa babu abin da take so sama da kallon dabbobi, tsuntsaye da tsirrai. A kullum da yamma sai Mulaifa ta shiga cikin wannan lambu, kuyangi na biye da ita suna take mata baya tana kewayawa. Idan ta gaji da yawo a lambun sai ta je ta zauna a wani wuri na musamman inda aka ajiye waɗansu kujeru na ƙasaita da tebura duk na zinare. Zaman ta ke da wuya sai a kawo 'ya'yan itatuwa kala-kala a zube a gabanta, sannan a kawo abinci da kayan shaye-shaye iri-iri. Mulaifa ta kasance mai jin ƙai, izza da mulki, amma kuma hakan bai sa ta zamo azzaluma ba. Duk da cewa ita yarinya ce, tana da tausayi, amma fa ba ta son raini, kuma tana taƙama da kyawunta da kuma matsayinta. Don haka kuyanginta da barorinta suke matuƙar shakkarta.
Kuma suke matuƙar ladabi da biyayya a gare ta. Sarki Maras ya yi imani matuƙa da gunki Darbuza, kuma shine wakilin mutanen ƙasar gaba ɗaya a wajen gunki Darbuza. Duk wani sihirin tsafi wanda Sarki Maras ke taƙama da shi a wajen Darbuza yake samu, kuma duk abin da ya sa a gabansa in dai ya nemi taimakon Darbuza sai ya samu nasara, bai taɓa samun akasi ba. Bisa wannan dalili ne gaba ɗaya bokayen da ke nahiyar suke adawa da shi, domin a kullum ba su da burin da ya fi su ga bayansa kuma su mallaki duk sihirin da yake taƙama da shi. Su ma dukkanin sarakunan da ke nahiyar suna adawa da Sarki Maras saboda shi ne ubansu a ɓangaren ƙarfin mulki da girman ƙasa. Kowane sarki burinsa a ce yau a wayi gari ya fi Sarki Maras ɗaukaka da suna, amma duk sun makara domin na gaba ya gaba, na baya sai labari. Haka kuma a ɓangaren attajirai, Sarki Maras ya yi wa dukkanin attajiran nahiyar fintinkau domin babu mai raba dukiyarsa. Shi dai Sarki Maras ya zamo tamkar tauraron zamani domin duk abin da ya taɓa take ke zama kuɗi. Saboda tsabar yawan dirhamin da ya tara sai da aka rasa inda za a ringa ajiyewa. Dole aka ringa haƙa rijiyoyi masu zurfin gaba 1000 ana cika su da dirhami ana kullewa. Tun ana lissafin rijiyoyin sai da aka gaji aka daina domin abin ya fi gaban tunani. Kai a ƙarshe ma sai ya dinga kyautar dirhami dare da rana ga fadawansa da talakawan gari domin ba shi da inda zai ajiye kuɗin. Kusan a kowane ƙarshen shekara fadawansa masu yi masa fatauci mutum 40,000 ne suke kawo masa ribar kuɗi ta miliyoyin dirhamomi. Shi kansa Sarki Maras akwai lokacin da ya dubi gunki Darbuza ya ce da shi, "Dukiyar da kake bani ta ishe ni rayuwa har mutuwata. Kai tattaɓa kunne na ma ba za su yi talauci ba, don haka a daina bani kuɗi haka." A duk sa'ad da Sarki Maras ya yi wannan furci ga gunki Darbuza sai ji ya tuntsire da dariya sannan ya ce da shi, "Ba za mu daina zuba maka kuɗi ba daga nan har mutuwarka, saboda idan muka daina baka wani zai iya tasowa ya fi ka. Mu kuwa burinmu shine ka ci gaba da shahara ya zamana cewa a zamaninka ba a sami sa'anka ba." Kwarjin haka sai farin ciki ya baibaye Sarki Maras, ya yi godiya sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin bautar gunki Darbuza. Ko kaɗan Sarki Maras bai kasance sadauki ba, asali ma bai taɓa yin yaƙi ba, amma kuma yana da sarkin yaƙi wanda gaba ɗaya nahiyar babu jarumi kamar sa, wanda ya kasance sadauki uban sadaukai mai tarwatsa maza. Ana kiransa da suna Hibru ibn Imlas. Hibru ya kasance babban masoyin Sarki Maharas wanda a koyaushe a shirye yake da ya sadaukar da rayuwarsa don kare ta sarki da mutuncin sarki. Sai dai wani abin mamaki shine duk irin wannan ƙauna da Hebru ke nuna wa sarki sai ta zama ta banza, domin sarki ya ƙi yadda ya ja shi a jikinsa, har ma abin ya zama abin gori a wajen sauran 'yan uwansa fadawan sarki. Kyautatawa daidai misali sarki na yi wa sadauki Hebru, to amma kowa ya san cewa ya kamata a ce Hebru ya zama abokin shawarar sarki kuma makusancinsa, wanda babu abin da zai ke raba su dare da rana face mutuwa. A ɓangaren Hebru daidai da rana ɗaya bai taɓa damuwa da hakan ba har a cikin zuciyarsa, kuma bai taɓa jin haushin sarki ba. Amma shi da kansa ya kasa gane dalilin da yasa sarki ya ƙi jansa a jiki. Sharifa matar Sarki Maharas ta sha yi masa faɗan akan saboda me ya ƙi jan Hibiru a jikinsa, amma bai taɓa gaya mata dalili ba. Sun sha samun saɓani akan hakan har ma rai ya ɓaci. Akwai wata rana ma da ta harzuƙa sarki bai san sa'ad da ya mare ta ba. Cikin tsananin mamaki Sharifat ta riƙe hannunta ta dube shi a lokacin da ƙwalla ya ciko a idonta ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa tun da ka aure ni baka taɓa gaya mini baƙar magana ba bare zagi, amma yau gashi ka mare ni. Lallai dalilin da yasa ka mare ni shine yasa ba ka son kowa ya san sirrin da ke tsakaninka da Sadauki Hebru. Ni kuwa na yi maka alƙawari komai daren daɗewa sai na bincika wannan sirri na san shi." Kurcin wannan batu sai hankalin Sarki Maharas ya dugunzuma ya risina a gaban Sharifat tamkar ƙaramin yaro, sannan ya ce, "Ya ki matata, ki yafe min bisa ɗora tafin hannuna a kan kumatunki. Ki sani cewa bana cikin hayyacina sa'ad da hakan ta faru. Ki tuna cewa tun da muka haɗu ni da ke ban taɓa roƙonki alfarma ba, haka ne?" Cikin sanyin jiki Sharifat ta ce, "Ƙwarai kuwa baka taɓa neman wata alfarma ba a wajena, sai dai ni na nema a wajenka.
Jin haka sai sarki ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gabanta, ya riƙe hannayenta a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, sannan ya ce, "Na roƙe ki don darajar iyayenki da matsayin soyayyar da ke tsakaninmu, kuma don kimar 'yarmu guda ɗaya jal, kada ki binciko sirrin da ke tsakanina da sarkin yaƙi Hibiru, domin shi kansa bai san al'amarin ba. Sanin wannan sirri ga mutum ɗaya a ƙasata zai iya janyo rugujewar komai na farin cikina da naki, na 'yarmu da duk jama'ar ƙasar nan. Ina son ki mini alƙawari cewa ko da a bayan raina ba za ki tono wannan sirri ba. Ki sani cewa wannan sirri shine dalilin da ya sa na ƙi jan Hibiru a jikina, domin Ubangijinmu Darbuza ya gargaɗe ni akan hakan." Sa'ad da Sarki Maras ya zo nan a zancensa, sai jikin Sharifat ya ƙara yin sanyi ainun, kuma ta cika da tsananin mamaki. Daga wannan rana ba ta ƙara yi wa sarki maganar Hibiru ba. Shi ma sarkin yaƙi Hibiru sau ɗaya ya taɓa yin aure a rayuwarsa, kuma matar tasa ta sami shekara 7 da mutuwa, amma ta bar masa ɗa guda ɗaya, wani kyakkyawan matashi ɗan shekara 12, ana kiransa da suna Imnal. Imnal ya gado mahaifinsa a fagen sadaukantaka, har ma ana ganin cewa nan gaba idan ya girma sosai sai ya fi mahaifinsa jarumtaka, domin tun yana da shekara 7 yake dakawa maza gumba a hannu. Duk sa'ad da za a fita yaƙi da shi ake fita, kuma yana taka muhimmiyar rawa irin wacce manyan mayaƙan birnin ba sa iya yi. Kai wani lokaci ma idan Hibiru ya raina abokan gaba sai ya yi zamansa ya tura Imnal ya wakilce shi wajen jagorantar dakarunsa. Aƙalla Imnal ya jagoranci yaƙi guda 30, amma a gaba ɗaya yaƙin ba su taɓa samun rashin nasara ba. A cikin yaƙuna 30 ɗin, yaƙi biyar kawai Hibiru ya halatta, amma in ya je sai ya tsaya gefe ɗaya yana kallon yadda ɗansa ke yaƙi, yana murna da al'ajabi. Babu abin da ke bashi mamaki dangane da Imnal face tsananin zafin namansa da juriyarsa. Komai yawan abokan gaba, Imnal na shige su sai ya tarwatsa su. Kuma shi baya yaƙi a kan doki sai dai a ƙas. Sannan Allah ya hore masa azababben gudu, sannan yana da mugun ƙarfi a ƙirji tamkar zaki. Komai yawan tumurmutsun jama'a, inda ya shige su a guje sai dai kaga yana banke su suna zubewa ƙasa. Kuma a koyaushe yana yaƙi ne da takubba biyu. Yana gudu yana saran waɗanda ke gabansa da waɗanda ke bayansa da na kwiɓinsa. A cikin daƙiƙa 60 Imnal na iya kashe mutum 500. Don haka shi kaɗai fasa taro ne. Abin da Hibiru ke ayyanawa a ran shi shine, haƙiƙa nan gaba sai ɗana Imnal ya fi kowa shahara a duniya a fagen jaruntaka, tun daga shi tun yana yaro ma ya zama gobara daga kogi da ba ta da magani. To idan kuma ya girma fa? Tun a yanzu matsayin yaro ɗan shekara 12, Imnal ya taso da surar sadaukai. Jikinsa ya murɗe ga ƙwanji, damatsa da jijiyoyi, sannan ga juriya da naci. Dama tun yana ƙanƙaninsa Hibiru ke ba shi horo mai tsanani, har ta kai cewa jama'a na tausaya masa, suna ganin kamar baya son sa, so yake ya nakasta shi. Tun Imnal na da shekara 5 a duniya, Hibiru ke goya masa buhun duwatsu a baya, kuma ya sa shi gudu a cikin taɓo goye da buhun. Sai Imnal ya yi tafiyar sa'a 3 a haka, da zarar ya tsaya don ya huta sai Hibiru ya tsula masa bulala, bisa dole yake ci gaba da gudun, shi kuma yana biye da shi har sai ya je inda ake son ya je. Idan yana horon koyon naushi kuwa, sa shi ake yi ya yi ta naushin bishiya har sai 'yan yatsunsa sun yi targaɗe, ga jini na zuba. Da zarar ya warke kuma sai a sashi ya ci gaba. Tun Imnal na jin zafin naushin bishiyar har ya zo ya daina. Ya zama na cewa idan ya naushi bishiya sai kaga hannunsa ya lume a cikinta saboda ƙarfin naushin. Yayin da horo ya kai horo, sai ya zama cewa Hibiru na sa ƙarti 10 su ɗebo katakwaye masu kauri su yi ta dukan jikin Imnal. Tun Imnal na kuka da samun karaya har ya kai cewa katakwayen na karyewa a jikinsa idan ana dukansa da su. Kaico, idan sadaukantaka ta haɗu da tsananin horo, dole ne mutum ya zamo gagarabadau. Tsananin ƙarfin damtsen Imnal ya fi gaban kwatance, kawai sai dai abin da mutum ya gani da idonsa. A iya rayuwar sadauki Imnal sau 7 kaɗai ya taɓa ganin Gimbiya Mulaifa, kuma a ƙarshen shekara ne kaɗai yake ganinta sa'ad da ake bautar gunki Darbuza, yayin da sarki ya fito da ita. Tun a ranar farko da ya arba da ita ya ji ya kamu da tsananin ƙaunarta, to amma da yake ba shi da ikon zuwa inda take, Dole ya haƙura da kusantarta bare ya furta mata abin da ke ransa. Duk da cewa Sadauki Imnal ya san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, amma ya ƙudurce a ransa cewa komai daren daɗewa sai ya furta mata kalmar so ga Gimbiya Mulaifa, ko da kuwa za a yanke masa hukuncin kisa. Wani abin mamakin shine a tsawon shekaru 7 da yake ganinta, ita bata taɓa ganinsa ba, kuma tana yawan jin labarinsa a wajen kuyanginta, kuma tana son ta gan shi, amma damar hakan bata samu ba saboda hijabin da ke tsakaninsu. A duk sa'ad da yake ganin nata, akwai tazara mai yawa daga inda yake hanguta. Babu mai zuwa inda sarki da gimbiya ke zama yayin wannan bautar. Daga cikin ƙasashen da ke nahiyar da birnin Darul Mahabur yake, akwai manyan ƙasashe 9 waɗanda su ma sun bunƙasa da ƙarfin mulki da arziki, amma ba su kama ƙafar ƙasar Darul Mahabur ba. Gaba ɗaya ƙasashen suna matuƙar shakkar Sarki Maharas, kuma suna biyayyar dole a gare shi game da zumuncin dole, domin sun san cewa ta kowace fuska ya fi ƙarfinsu. Haƙiƙa duniya da faɗi take, haka kuma abin cikinta yawa gare shi. A can wata nahiyar daban kuma akwai wani gawurtaccen sarki mai suna Dujalu Ibni Shardud, wanda ke mulkin wata babbar ƙasa mai suna Hawaruddin. Sarki Dujalu ya kasance mashahurin mayaƙi kuma sadaukin sadaukai mai jarumtaka ta ban al'ajabi, domin shi kaɗai yana iya yaƙar mutanen gari guda, ya kashe gaba ɗaya mazajensu, ya kama matayensu a matsayin bayi, kuma ya kwashe dukiyarsu a matsayin ganima. Ta wannan hanya ce ma ya mallaki garuruwa da yawa a ƙarƙashin mulkinsa, kuma yana tara dukiya mai ƙazamin yawa. Bugu da ƙari, Sarki Dujalu ya kasance ƙasurgumin matsafi wanda babu kamarsa a nahiyar. Lokacin da Sarki Dujalu ya ga ya ƙasaita kuma ya tumbatsa, sai ya bincike a cikin tsafi domin ya san matsayinsa a kan sauran sarakunan duniya. Sai dai kwana 70 a cikin halwar tsafinsa sannan ya kammala binciken, inda hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ba komai ba ne ya haddasa masa hakan ba face ganowa da ya yi duk duniya ba shi da sa'a face Sarki Maharas. A binciken da ya yi ya gano cewa girman ƙasarsa da na Sarki Maharas ya zo daidai, tamkar an auna a sikeli. Haka kuma yawan dukiyarsa da ƙarfin mulkinsa duk sun zo ɗaya daidai da na Sarki Maharas. Abin da kawai fi Sarki Maharas shine ƙarfin damtse, amma ya gano cewa nan da wasu shekaru masu zuwa akwai wani yaro ɗan sarkin yaƙin Sarki Maharas da zai taso ya fi shi sadaukantaka. Ko da Sarki Dujalu ya ga waɗannan al'amura sai ya kamu da tsananin baƙin ciki, ya ayyana a ransa cewa dole ne ya yi tunanin hanyar da zai bi ya rushe daular Sarki Maharas, ya zamana cewa ya kawar da shi daga doron ƙasa, kuma ya gaje dukiyarsa da mulkinsa ya haɗa da nasa domin ya zamo babu kamarsa a duniya. Bisa wannan dalili ne ya sake shiga halwar tsafi ta kwana 70 domin ya sami mafitar. Mafitar ita ce dole ne ya mallaki waɗansu makaman yaƙi guda uku waɗanda asalinsu na waɗansu zaƙwaƙuran mayaƙa ne mazan jiya, waɗanda zamaninsu ya shuɗe shekara da shekaru baya, waɗanda ba a taɓa yin mayaƙa tamkarsu ba, kuma ba a taɓa samun makaman yaƙi masu ƙarfin sihirinsu ba. Makami na farko shine wata sihirtacciyar takwabi wadda ake yi wa laƙabi da Saiful Lujara, mallakar Sadauki Hantaru na birnin Kisra. Ita dai takwabin Saiful Lujara duk abin da aka sara da ita sai ya dare gida biyu, ko da dutse ne ko ƙarfe, kuma ko shafar jikin mutum aka yi da ita sai mutum ya mutu saboda mugun dafin da ke jikinta da kuma ƙarfin sihirinta. A yanzu haka takwabin na nan a ajiye a ƙarƙashin tsakiyar tekun Bahar Sufiya, bisa tsaron dakaru na baƙaƙen aljanu guda 90,000. Tun bayan mutuwar Sadauki Hantaru, waɗannan dakarun aljanu suka ɗauko takwabin daga gidan Hantaru suka kawo ta tekun Bahar Sufiya suka ci gaba da tsaronta. Ba za su gushe ba akan wannan aiki face zuwa ƙarshen rayuwarsu a duniya, domin ba su da abin bauta face wannan takwabi ta Saiful Lujara. A ƙa'idar takwabin, tun a lokacin da bokan da ya ƙera ta, mutum uku ne kacal za su yi amfani da ita. Yanzu mutum ɗaya ne ya amfane ta ya bar duniya, ba a san sauran mutum biyun da suka rage ba. Duk wanda ya mallaki takwabin Saiful Lujara to fa har abada ba za a ci shi da yaƙi ba, ko da zai shekara miliyan a duniya.
Sai dai in ya mutu. Su kuwa waɗannan baƙaƙen aljanu guda 90,000 an gutsuri ruhin kowannensu an sa a cikin sinadarin ƙarfen da aka yi takwabin, shi yasa suka sallama rayuwarsu wajen kare ta. Babu wanda ya isa ya iya raba su da takwabin face yana daga cikin mutane ukun da ke da damar amfanarta. Mashin Galilil Haras kuwa mallakin Sadauki Shaddadu na birnin Kufa a halin yanzu yana ajiye ne a can cikin wani kogon sihiri da ke birnin Kufa fiye da shekara 1000. Tun da aka ajiye mashin babu wani mahaluki da ya sake shiga cikin kogon. Shi dai kogon a cikin ƙarƙashin ƙasa yake, kuma mutum bai isa ya ga inda ƙofar kogon take ba. Face ya zo da takwabin Saiful Lujara wajen, ita ce za ta sa shi akan hanyar ta shigar da shi har cikin kogon, ta buɗe masa ƙofofi 101 ya isa inda aka ajiye mashin Galilil Haras. Mashin Galilil Haras kuwa na da wani irin ƙarfin sihiri wanda in dai mutum ya cilla shi zuwa abokan gaba sai ya huda cikin mutum 40,000, sannan zai dawo zuwa kan hannun mamallakinsa. Kuma komai duhun waje, in dai mutum na riƙe da mashin Galilil Haras sai wajen ya haskake da tsananin haske da ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Haka kuma mashin na iya rikida ya zama abin hawan mutum, walau doki ko raƙumi, wanda ko za a kwana 40 ana tafiya a kansa ba zai gaji ba, kuma ba zai buƙaci abinci ko ruwa ba. Ita kuwa hular ƙarshe Lamsara shu'umar hula ce wadda idan mutum ya sanya ta yana iya ganin abin da ke gabansa nisan tafiyar kwana 40 tamkar abin na gabansa. Haka kuma duk irin guguwar da ake yi ko tsananin ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya ba za su kusance shi ba, sai dai kaga yana tafiya amma babu su a inda yake. Hular Lamsara na ajiye ne a cikin wani gida na kayan tarihi da ke birnin Romania, inda aka ajiye kayan tarihi na dukkanin sarakunan birnin waɗanda suka shuɗe. Babu wani tsaro a kan hular, amma komai hatsabibancin mutum bai isa ya ɗauke ta ba face ya shigo ɗakin ɗauke da mashin Galilil Haras. Bayan Sarki Dujalu ya gama nazarin waɗannan kayan yaƙi guda uku na manyan mazan jiya, sai cika da tsananin farin ciki ya yi ta ƙyalƙyala dariyar murna. Kashe gari kuwa da sassafe ya sa aka shirya masa tafiya, ya kwashi 'yan rakiya dakaru miliyan 1000 suka kama hanya suka nufi nahiyar da tekun Bahar Sufiya take domin ɗauko takwabin Saiful Lujara, sannan su wuce birnin Kufa da birnin Romania don ɗauko mashin Galilil Haras da hular Lamsara. A can birnin Darul Mahabur kuwa a yau ne ake bikin ƙarshen shekara na bautar gunki Darbuza. Tun da duku-dukun safiya ɗakin bautar ya cika ya batse da jama'a maza da mata. Duk inda mutum ya hanga sai dai ya ga kawunan bil'adama rututu, babu masakar tsinke. Shi dai wannan ɗakin bauta yana da matuƙar girma da faɗi, domin ya kai girman wani garin. A duk shekara mutane na zuwa daga dukkanin sauran ƙasashe da ke nahiyar domin neman tabarruki. Saboda haka duk shekara akwai wakilan waɗannan manyan sarakuna tara da ke zuwa wannan ɗakin bauta. A wannan rana Sadauki Hibru da ɗansa Imnal sun zo ɗakin bautar da wuri-wuri. Ba komai ne ya sa hakan ba face Imnal ne ya matsa wa Hibru akan lallai su zo da wuri domin su kusanci gunki Darbuza. Maganar gaskiya ita ce ba don su kusanci Darbuza ba ne, sai don kawai ya je kusa da Gimbiya Mulaifa ta gan shi ya ganta. Tuni Imnal ya sha alwashin cewa lallai a yau ne zai furta wa Mulaifa cutar da ke addabar rayuwarsa tsawon shekara 7. Kuma a shirye yake ya ɗauki duk irin horon da za a yi masa. Cikin sa'a kuwa su Hibru suka kusanci inda gunki Darbuza yake, ya zama cewa tazarar da ke tsakaninsu da inda su Maharas ke zaune bata wuce taku 5 ba. Gaba ɗaya ɗakin bautar ya yi tsit, kuma kowa ya rufe idanunsa ya sunkuyi da kansa ƙas. Sai an shafe aƙalla sa'a guda a haka sannan Sarki Maharas zai miƙe ya yi bayanin jawabin da gunki Darbuza ya masa, ma'ana ya isar da saƙon Darbuza ga jama'a. Dama duk shekara gunki Darbuza yana bayani ne akan abubuwan da za su faru a nahiyar na alheri da na tsiya. Kuma duk abin da ya faɗa suna faruwa, ba a taɓa samun akasi ba. Game da abubuwan tsiyan da za su faru sai ya faɗi abin da za a yi domin neman tsari ko sauƙi. A wannan lokaci da kowa ya sunkuyi da kansa ƙas kuma ya rufe ido aka yi tsit ne Imnal ya ɗago da kansa kuma ya buɗe idanunsa, wato ya karya dokar bauta. Sai ya miƙe tsaye ya tafi cikin sanda yana mai tsallake mutane har ya isa inda sarki da Gimbiya Mulaifa ke zaune su biyu rak. Kawai sai Imnal ya zauna dab da Mulaifa, ya ɗauki hannunsa guda ya ɗora a kan nata. Cikin firgici Mulaifa ta ɗago kai gami da buɗe idanu domin ta ga wanda ya taɓa ta. Ko da ta yi arba da Imnal sai ta ƙura masa idanu ta ƙame tamkar ba ta da rai. Nan take ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, ba ta san sa'ad da ta dafa hannunsa ba da ɗaya hannun nata. Ta yi masa murmushi sannan ta sa bakinta a kan kunnensa ta yi masa magana cikin raɗa ta ce, "Tabbas kai ne Imnal ɗan sarkin yaƙi Hibru." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama shi, don haka sai shi ma ya kara bakinsa a kunnen ta ya ce, "Tabbas maganar ki gaskiya ce, amma yaya aka yi kika sani alhalin na yi imani cewa baki taɓa gani na ba?" Mulaifa ta ce, "An sha bani labarinka, ana siffata mini kamanninka, na daɗe ina kwatanta ka a cikin barcina, kamannin da nake gani a mafarkina su na gani a yanzu. Kai kuwa menene dalilin da ya sa ka karya dokar bauta ka zo har nan wajena? Shin baka tsoron sarki ya sa a yi maka horo mai tsanani?" Imnal ya yi murmushi ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyau da kwarjini, ki yi sani cewa zuciyar da ta kamu da begen masoyi makauniya ce kuma kurma ce. Haka zalika ba ta tsoron komai a duniya muddin za ta sadu da abin begenta. Lallai na daɗe yana begenki a zuciyata tsawon shekaru 7, kuma a yau ne na yi alkawarin sai na furta miki ciwon zuciyata, ko da kuwa bayan na yi hakan za a tsire ni a nan gaban miliyoyin wannan jama'a." Sa'ad da Mulaifa ta ji wannan batu sai idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Godiya ta tabbata ga Ubangiji Darbuza wanda ya cusa mini ƙaunarka tun gabanin na ganka da idona. Ya kai masoyina, kai sani cewa daga ranar da na fara jin labarinka nima na ji na kamu da tsananin ƙaunarka, kuma nima yau shekara 7 kenan ina fama da begenka a zuciyata. Bani da burin da ya fi na ganka a idanuna, amma damar hakan ba ta samu ba sai yau." Sa'ad da Imnal ya ji wannan batu sai ya kamu da tsananin farin ciki kuma ya ji sonta ya ƙaru a ransa 100%. Kawai sai suka rungume juna. A daidai wannan lokaci ne Sarki Maras ya ɗago da kansa sama ya buɗe idanunsa domin ya yi wa jama'a bayanin saƙon Darbuza. Idanunsa sharkaf da hawaye, ba zato ba tsammani sai ya ga Mulaifa da Imnal a rungume da juna dab da shi. Al'amarin da ya matuƙar firgita shi kenan kuma ya cika da tsananin mamaki. Ya tambayi kansa, yaya aka yi Imnal ya tsallake ya zo har nan inda muke, kuma yaya aka yi Mulaifa ta yadda da shi har ta rungume shi alhalin ta kasance mai ji da kanta da kare martabarta? Gama ayyana hakan ke da wuya sai Mulaifa ta ɗago kai ta yi arba da sarki yana kallon su. Cikin razana ta janye jikinta daga jikin na Imnal, al'amarin da ya sa shi ma ya juya kenan. Ya yi arba da Sarki Maras ya daka masa harara ba tare da ya ce da shi uffan ba. Imnal ya juya da sauri ya koma can wajen mahaifinsa ya zauna, ya ƙara sunkuyi da kansa ƙas. Ita ma Gimbiya Mulaifa sai ta sunkuyi da kanta ƙas, ta rufe idanunta, zuciyarta na ta daka. A sannan ne Sarki Maras ya yi ajiyar zuciya game da gyaran murya. Ko da jin gyaran muryar tasa sai kowa ya ɗago da kai aka ƙura masa idanu saboda ba a taɓa ganinsa a cikin irin wannan hali ba. Sarki Maras ya ƙara yin gyaran murya a karo na biyu, sannan ya dubi jama'a cikin nutsuwa ya ce, "Ya ku jama'ar ƙasar Darul Mahabur, ku yi sani cewa bana muna cikin tsananin tashin hankali, domin mai girma Darbuza ya gaya mini cewa rayuwar dukkanin jama'ar da ke wannan nahiya na cikin mugun haɗari, saboda akwai wani gawurtaccen sarki mai suna Dujalu wanda ke mulkin birnin Hawaruddin. Bincike ya tabbatar da cewa a halin yanzu da ni da Sarki Dujalu mun yi kunnen doki a ƙarfin mulki, arziki da girman ƙasa. Bisa wannan dalili ne kishi ya kama Sarki Dujalu ya sha alwashin cewa sai ya rushe daulata, ya mallake mulkina da arzikina, sannan ya mamaye duk ƙasashen da ke wannan nahiya tamu. Ba ma nahiyar mu kaɗai ba, gaba ɗaya duniyar yake so ya mallaka. Saboda biyan wannan buƙata ne Sarki Dujalu ya shiga halwar kwana 40 ya samo mafita bisa samun biyan buƙata. Mafitar kuwa ita ce dole ne ya je ya samu waɗansu sihirtattun makaman yaƙi guda uku na waɗansu zaƙwaƙuran sadaukai uku mazan jiya wanda a zamaninsu ba a sami kamarsu ba. Waɗannan mutane su ne Ƙaura Shaddadu na birnin Kufa, Sadauki Hantaru na birnin Kisra, sai kuma Hulkas na birnin Romania. Waɗannan barade sun cika mazan jiya, domin har a yau har gobe ba a sami jarumi ba kamar su, kuma har izuwa ƙarshen duniya ba za a taɓa mancewa da tarihinsu ba. Shi Sadauki Hantaru yana amfani da wata sihirtacciyar takobi ce mai laƙanin Saiful Lujara. Komai aka sara da wannan takobi sai ya dare gida biyu, tamkar an sa wuƙa an yanka lemon ɓawo. Ko da kuwa taɓa shi ta yi sai ya mutu saboda kaifin dafin sihirin da ke jikinta. Sadauki Shaddadu yana amfani da wani sihirtaccen mashi ne mai laƙanin Galilil Haras. Duk mahalukin da ya mallaki wannan mashi, komai yawan abokan gaba, shi kaɗai zai iya hallaka su da mashin, domin a duk sa'ad da ya cilla shi cikinsu sai ya burma cikin mutum 40,000 a cikin daƙiƙu kaɗan, sannan zai dawo hannunsa. Mashin Galilil Haras yana da tsananin haske, don haka komai duhun waje in dai aka shiga da shi sai an ga komai, ko da kuwa allura ce ta faɗi ƙasa. Bugu da ƙari, mashin Galilil Haras na iya rikida ya zama abin hawan mamallakinsa, walau doki ko raƙumi, kuma ba zai gaji da tafiya ba, ba zai buƙaci abinci ko ruwan sha ba tsawon kwana 40. Ƙaura Hulkas na birnin Romania shine mai mallakin hular ƙarfen Lamsara. Ita dai hular Lamsara ta kasance shu'umar hula wacce in mutum ya sanya ta yana iya ganin abin da ke gabansa. Haka kuma duk irin guguwar da ake yi da tsananin ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya ba za su kusance shi ba, sai dai kaga yana tafiya babu su a inda yake. Wannan kaɗan ne daga cikin sihirin waɗannan makamai na mazan jiya. Akwai waɗansu sauran sirrikan waɗanda babu wanda ya san da su face masu su, wato su kansu mazan jiyan. A halin yanzu tuni Sarki Dujalu ya baro ƙasarsa tare da dakarun yaƙi ya nufi tekun Bahar Sufiya don ɗauko takwabin Saiful Lujara. Daga birnin Hawarildin zuwa tekun Bahar Sufiya tafiya ce ta shekara 3 bisa doki ko raƙumi ba tare da yada zango ba.
Ko da Sarki Dujalu zai yi amfani da ƙarfin sihiri wajen wannan tafiya, kuma ko da a kan aljanu ne.
Dole ne su shafe sama da shekara guda kafin su isa tsakiyar tekun Bahar Sufiya. Neman takwabin Saiful Lujara a cikin kogin kuwa daidai yake da neman jaki mai ƙaho, wato dai mace ce da ciki za ta iya haihuwa lafiya kuma za ta iya rasa rayuwarta. A taƙaice al'amari ne na sa'a da rabo, amma dai sai babbar sa'a sannan za a dace. Idan har aka sami nasarar ɗauko takwabin Saiful Lujara, to lallai sauran makaman biyu ba za su yi wahalar samu ba sosai. Duk mutumin da ya haɗa waɗannan makamai a jikinsa shi kaɗai, tabbas ya cika gagarabadau, kuma sai ya mulki duniyar nan gaba ɗayanta. Ba wai mutane kaɗai zai mallaka ba, hatta aljanu, dabbobi da dukkanin sauran halittu sai ya iya sarrafa su, har tsuntsaye kuwa, kuma babu halittar da ba zai iya yin magana da ita ba, kuma ya bata umarni ta bi umarnin cikin biyayya. Ya ku ahalin Darul Mahabur, ku yi sani cewa ba mu ga ta zama ba, dole ne mu miƙe tsaye, mu zage damtse, kuma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin mun riga Sarki Dujalu samo waɗannan makamai guda uku. Idan kuwa muka yi sakaci ya riga mu samun su, to muna ji muna gani zai zo ya baje ƙasarmu, ya kashe mazajenmu, sannan ya gaje matanmu da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu. Ya zama wajibi mu aika da wannan saƙo ga sauran ƙasashen da ke wannan nahiya tamu domin mu sanar da su halin da ake ciki, kuma mu nemi gudunmuwarsu bisa wannan gagarumin tafiya. Sa'ad da Sarki Maharas ya zo nan a zancensa, sai ɗakin bautar ya sake yin tsit tamkar babu mutum ɗaya mai rai a wajen. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face halin da jama'a suka shiga na tsananin tashin hankali da firgici. Daga can sai ɗakin bautar ya ruɗe da hayaniya, masu kuka na yi, masu ihu da ɗimaucewa na yi. Cikin fushi Sarki Maras ya yi tsawa, aka sake yin tsit, sannan ya ce, kukanku da firgicewarku ba za su sa ku kuɓuta daga sharrin Sarki Dujalu ba. Babu abin da ya kamace ku face tunanin irin gudunmuwar da ya kamata ku bayar bisa wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu. Ni a tawa shawarar, duk wanda ya san zai iya ɗaga takobi ya yi shirin wannan tafiya, ma'ana ban ɗauke wa kowa wannan yaƙi ba a ƙasata face ƙananan yara, mata da tsofaffi. Tabbas yawanmu zai ƙara mana kwarjini a idon abokan gaba. Lallai a yi shela birni da ƙauye, a yi ta Sanar da wannan saƙo. Su kansu mata da yaran da tsofaffin waɗanda duk suka san cewa za su iya ba da gudunmuwar guzuri ko za su iya ba da kayan yaƙi ko su ƙera sabbi, muna buƙatar su yi hakan. Da wannan kalami nake sallamar kuwa, ba za mu sake taruwa a nan ba sai nan da kwana 7, wato ranar da za mu yi wannan gagarumar tafiya ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Maras ya dubi Imnal ya ce, "Ina neman ku a fada kai da mahaifinka da yammacin gobe." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Maras ya kama hannun Gimbiya Mulaifa ya jata suka fice daga cikin ɗakin bautar. Dakaru da fadawa na take masa baya. Nan take ɗakin bautar ya watse, jama'a suka tafi suna tattauna wannan al'amari a cikin firgici da matuƙar damuwa. A wannan rana dai mutane ba su da hirar da tafi batun shirin Sarki Dujalu. Nan da nan labarin al'amarin ya fara bazuwa zuwa sauran garuruwa, birane da ƙauyuka da kuma sauran ƙasashen maƙwabtaka. Duk jama'ar da ta ji wannan labari sai ta ruɗe ta shiga shirye-shiryen kare kai da bayar da dakarun gudunmuwa zuwa birnin Darul Mahabur. Tun a wannan rana ne Sarki Maras ya aiki waɗansu zaƙwaƙuran hadimansa na jinsin aljanu suka kai wasiƙu zuwa dukkanin sarakunan da ke mulki a nahiyar. A cikin sa'a kaɗan labari ya riski ko ina da ina. Sarakai suka firgice ainun kuma suka miƙe tsaye wajen fara shirye-shiryen tafiya. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Maras bayan ya sanar da jama'arsa jawabin gunki Darbuza wanda aka saba yi a duk ƙarshen shekara lokacin bauta. Al'amarin Imnal da mahaifinsa Sarkin Yaƙi Hibru bini Imlas kuwa, tunda suka baro ɗakin bauta suka nufi hanyar gida, sai duk suka yi shiru suna tunani a cikin zuciyoyinsu ba tare da sun ce ƙala ba. Shi da Sarkin Yaƙi Hibru ba komai ne yake tunani ba face ƙiyasta irin rayukan da za a yi asara yayin wannan tafiya game da irin dukiyar da za a ɓarnatar. Haka kuma yana jimamin tafiyar da za a yi a bar mata, yara da tsofaffi kawai a birnin ba tare da an bar musu dakarun tsaro ba, wanda hakan na iya janyo komai ya faru. Duk da cewar Sadauki Hibru ya san cewa ba shi da mata kuma ba shi da sauran dangi a faɗin ƙasar gaba ɗaya, sai ya ji takaici da baƙin ciki suka mamaye zuciyarsa, saboda ya san cewa wannan gagarumin yaƙi da za a fita ba ƙaramar masifa ba ce da koma bayan ci gaban nahiyar gaba ɗaya, domin zai janyo karyewar arziki, kuma masoya za su rasa masoyansu, iyaye za su rasa 'ya'yansu, 'yan uwa za su rasa 'yan uwansu. Ko da Hibru ya zo nan a zancensa sai idanunsa suka ciko da ƙwalla saboda tausayin halin da jama'a za su shiga. Shi ko Sadauki Imnal ko kaɗan tunaninsa ba irin na mahaifinsa ba ne. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, wai shin ya za a yi ya mallaki waɗannan kayan yaƙi guda uku na mazan jiya? Ko da ya gama ayyana hakan a zuciyarsa sai ya yi wa kansa dariya ya ce, "Amma fa ba ni da hankali. Akan wani dalili ne ma zan nemi abin da ya gagari manyan sarakunan duniya masu takama da komai?" Gama ayyana hakan ke da wuya sai Gimbiya Mulaifa ta faɗo masa a rai ya ce, "To wai shin yanzu za a yi tafiyan nan tare da Gimbiya Mulaifa kuwa? Lallai zan kasance mai tsananin baƙin ciki idan ba a tafi da ita ba. Idan kuwa aka tafi da ita sai na fi kowa farin ciki a duniya." Haka dai Imnal ya yi ta wannan sake-saken zuci har suka isa ƙofar gida. Dama Imnal ne a kan gaba, har ya sanya ƙafarsa cikin ƙofar gidan sai ya dakata ya waigo ya dubi Hibru, fuskarsa cike da alamun damuwa. Ko daga nan haka sai Hibru ma ya tsaya cak ya ƙura masa idanu sannan ya ce, "Menene ya faru?" Imnal ya ce, "Ka gafarce ni ya abbana, ka yi sani cewa na yi babbar mantuwa. Ɗazu fa a ɗakin bauta sarki ya gaya mini cewa yana neman mu a fada ni da kai da yammacin gobe." Kwarjin wannan batu sai hankalin Hibru ya dugunzuma, ya yi shiru yana tunani, daga can kuma sai ya dubi Imnal ya ce, "Ka gaya mini gaskiya, shin ka yi wani laifi ɗazu a ɗakin bauta?" Kwarjin wannan tambaya sai Imnal ya sunkuyi da kansa ƙas cikin alamun rashin gaskiya ya ce, "Ƙwarai kuwa na yi laifi, domin na tashi daga inda nake zaune na je wajen Gimbiya Mulaifa." Ko da jin haka sai Hibru ya dafe kai yana mai ajiyar numfashi, sannan ya ce, "Tabbas na san cewa ruwa baya tsami banza. Ni dai a sani na sarki bai taɓa nema na ba don yin wata shawara. Ko yaƙi za a fita baya neman shawarata, sai dai kawai a gaya mini cewa za a fita domin na yi shiri. Tabbas ka aikata babban laifi, don haka dole ne ka fuskanci hukunci. Saboda haka ni babu ruwana.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai duka. Ko da jin wannan batu sai Imnal ya yi murmushi ce, in dai akan soyayya ta ga Gimbiya Mulaifa ne, a shirye nake na karɓi kowane irin horo, ko da kuwa na mutuwa ne. Cikin tsananin takaici da mamaki Hibru ya dubi Imnal ya yi shiru bai ce komai ba, kawai sai ya wuce zuwa cikin turakarsa ya bar Imnal nan a tsaye a bakin ƙofar gidan. Da yammaci kuwa fadar Sarki Maras ta cika makil da jama'a masu amsa gayyatar tafiya yaƙi, duk da cewa adadin jama'ar da suka taru bai kai kaso 1 ba cikin 10 masu tafiya yaƙin, sai fadar ta cika ta batse, ya zama na cewa duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan bil'adama. Tun a farkon yammacin ne sarkin yaƙi Hibru da ɗansa Imnal suka amsa kiran sarki suka hallara a fadar. Shi kuwa Sarki Maras bai fito ba daga cikin gidan sai da kowa ya gama zuwa. Ko da fitowar sarki sai kowa ya miƙe tsaye don girmamawa a gare shi har sai da ya zauna, sannan kowa ma ya zauna. Sarki ya dubi dubbannin dakarun da suka amsa kiransa, ko da ya dubi ɓangaren da su Imnal ke tsaye sai ya mutuƙe fuska, ransa ya ɓaci. Bayan fadawa sun zo sun zube gabansa sun kwashi gaisuwa, ya rage saura sarkin yaƙi Hibru kawai, sai Sarki Maras ya yi nuni da hannunsa zuwa ga wani badakare yana mai masa nuni da ya zo da Imnal gabansa. Nan take badakaren Inzamu ya je ya tusa ƙeyar Imnal gaba ya zo da shi kusa da sarki. A wannan lokaci Gimbiya Mulaifa na zaune dab da sarki. Ko da Mulaifa ta ga an tusa ƙeyar Imnal an zo da shi gaban sarki, sai hankalinta ya dugunzuma domin ta tabbatar da cewa lallai hukunci za a yi masa. Gaba ɗayan jama'ar da ke fadar kuwa sai suka cika da mamaki, suka zuba ido su ga irin hukuncin da za a yi wa Imnal, yaron da ba a taɓa ganin ya yi wani laifi ba. A kullum shi da mahaifinsa ba su da abin da ya fi biyayya ga sarki. Sarki Maras ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkinsa ya dubi jama'a ya ce, ya ku ahalin Darul Mahabur, ku yi sani cewa wannan yaro Imnal, ɗa ga sarkin yaƙinmu Hibru, ya kasance mai ladabi da biyayya a gare mu kamar yadda mahaifinsa ya kasance, kuma ba mu taɓa kama shi da wani laifi ba, amma sai gashi jiya ya aikata wani babban laifi wanda ba mu taɓa zaton zai aikata shi ba. Laifin kuwa shine jiya sa'ad da kowa ya sunkuyar da kansa ƙas a ɗakin bauta, shi sai ya miƙe ya je inda nake zaune ya zauna kusa da mu. Wannan shine karo na farko da wani mahaluki ya karya dokar mai girma Darbuza a cikin ƙasar nan, don haka dole ne a yi masa hukunci gwargwadon laifinsa. Mai girma Darbuza ya ce a ɗaura Imnal a sama jikin katako kuma a cikin rana, tun daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, ba tare da an ba shi ruwa ko da makwarwa ɗaya ba har tsawon kwana 3. Idan kuma ya sake aikata irin wannan laifi, to hukuncinsa zai zamo kisa ne. Ko da Sarki Maras ya zo nan a jawabinsa, sai idanun Mulaifa suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye. Hibru da Imnal kuwa ko a jikinsu, maimakon ma hankalinsu ya tashi sai suka kama murmushi, domin sun san cewa wannan horo ba komai ba ne akan irin horon da Hibru ya saba bashi tun ma shekarunsa ba su kai haka ba.
Sarki Maras ya ci gaba da bayani yana mai cewa, sai gobe za a fara wannan horo ga Imnal, kuma kashe gari ranar da aka gama horon ne za mu ɗunguma gaba ɗaya mu tafi zuwa wannan gagarumin yaƙi da ke gabanmu, domin mu riga Sarki Dujalu ɗauko takwabin Saiful Lujara. Ina mai kira ga dukkanin jama'armu da a ci gaba da shirye-shirye babu sassauci, domin tuni dakarun gudunmuwa sun zo da yawansu, mu kawai suke jira a tafi. Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Maras da Mulaifa suka miƙe suka shiga gida, sannan sauran jama'a suka watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da Imnal da Hebru suka isa gida, sai Hebru ya aika Imnal kasuwa domin ya je ya siyo zuga na wutar ƙira saboda nasa ya lalace. Nan nan kuwa Imnal ya hau doki ya tafi kasuwa. Tun kafin ya isa kasuwar sai ya ga duk inda ya ratsa jama'a na kallonsa suna magana akan hukuncin da sarki ya yi masa. Kafin ya isa kasuwan ne ya haɗu da waɗansu kuyangin gidan sarki suna tafe suna hira. Ko da suka gan shi sai suka sha gabansa suka shiga yi masa kirari suna koɗa shi. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya dube su ya ce, ya ku waɗannan kuyangi, ku kuwa menene dalilin da yasa kuke koɗa ni haka alhalin ban yi wani abin al'ajabi ba? Ko da jin wannan tambaya sai kuyangin suka bushe da dariya gaba ɗayansu, sannan ɗaya daga cikinsu ta ce,
Ai kuwa kai ne kai babban abin al'ajabi, tunda ka siya zuciyar Gimbiya Mulaifa, alhalin ba ta taɓa nuna tana son wani ɗa namiji ba face kai. A yanzu haka tana can gida tana ta rusa kuka saboda jin cewa za a yi maka horo na kwana 3 bisa laifin da ka aikata. Babu irin roƙon da Gimbiya ba ta yi wa sarki ba akan ya janye wannan horo da ya ce zai yi maka, amma ya ƙi. Saboda baƙin cikin haka ne ta kasa ci, ta kasa shan komai a yanzu. Kuma ga dukkan alamu haka za ta kwana a cikin wannan hali. Sa'ad da kuyanga ta zo nan a zancenta, sai hankalin Imnal ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Kawai sai ya dubi kuyangin ya ce da su, idan kun koma gida ku shaida wa Gimbiya Mulaifa cewa wanda take kuka domin sa yana baƙin ciki bisa zubar da hawayenta da kuma rashin ci da shanta. Lalle shi ma a yau ba zai ci ba kuma ba zai sha ba har sai ya zo ya ganta ta kowane hali. Da jin wannan batu sai kuyangin suka zazzaro idanu cikin tsananin mamaki. Wacce ta yi magana da shi ta ce, ta yaya za ka iya shiga gidan sarauta har ka ganta alhalin akwai doka da tsaro? Imnal ya murmushi ya ce, ko mutuwa ce ke tsaro a yau sai na ga Gimbiya Mulaifa. Ku je ku gaya mata cewa komai dare ina nan tafi a yau. Ko da gama faɗin hakan sai Imnal ya kaɗa linzamin dokinsa ya wuce zuwa kasuwa, ya je ya siyo ziga-zigin ya koma gida. Sannan ya ci gaba da taya Hibiru ƙera wasu sabbin makaman yaƙi tamkar babu wani abu da ke sosa zuciyarsa. Da tsakar dare lokacin da gari ya yi tsit, baka jin komai face kukan gyare da ɗaiɗaikun sautin tsuntsaye. Imnal ya miƙe tsaye, dama ko runtse ido bai ba bare ya yi bacci. Cikin sanda Imnal ya buɗe akwatin da yake ajiye tufafinsa, ya ɗebo waɗansu baƙaƙen kaya ya sanya, sannan ya rufe fuskarsa da baƙin rawani. Takalmin da ya sa a ƙafarsa kuwa na fata ne wanda ƙasansa gashi ne, yadda duk abin da ya taka ba za a ji sautin komai ba. Ko allura Imnal bai ɗauka ba a matsayin makami, ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fita ba tare da Hibiru ya ji motsinsa ba. Maimakon ya je ya buɗe ƙofar gidan, sai kawai ya daka tsalle ya dira a kan katangar gidan tamkar ɗan biri, duk da cewa tsawon katangar ya kai kamu 60. Kafin ya tafi ya tanaji kayan da ya cire daga jikinsa a cikin 'yar ƙaramar jaka. Kuma shimfiɗar da ya kwanta sai ya tara tsummokara ya yi musu siffar mutum, ya lulluɓe su tamkar mutum ne a kwance a kai. Dama tuni ya ɗaure dokinsa a ƙofar gida, saboda dama ya san cewa zai yi amfani da shi yayin da dare ya raba. Ko da Imnal ya durƙo daga ƙasa daga kan katanga, sai ya je ya kwance dokin nasa ya haye kansa ya zabure shi ya nufi hanyar da za ta kai shi gidan sarki. Tuni ya ayyana a ransa cewa duk yadda za a yi ba zai wuce rabin sa'a zai je ya dawo. Cikin matsanancin gudu Imnal ya ci gaba da tunkarar gidan sarki, amma lokacin da ya fara hango gidan sarautar sai ya sauya hanya domin ya ɓullo ta bayan katangar gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ya hango katangar baya ta gidan, amma sai hankalinsa ya tashi domin bai yi tsammanin cewa zai ga dakaru masu tsaro ba a bayan gidan. Cikin sauri Imnal ya sauko daga kan dokin nasa ya ɗaure shi a jikin waɗansu bishiyoyi masu duhuwa, sannan ya ɓuya a cikin duhuwar. Ya ƙura wa katangar gidan sarautar idanu yana kallon dakaru kuma yana nazarin hanyar da zai bi ya shiga gidan ba tare da wani ya gan shi ba. Al'amarin da ya ƙara tayar masa da hankali kenan domin bai ga ta yadda hakan za ta iya faruwa ba. Sai da Imnal ya ɗan jima yana nazari sannan dabara ta faɗo masa. Nan take ya hau kan bishiya ya karyo itatuwa, sannan ya sako ƙasa ya ɗaɗɗaure itatuwan da ɓawon bishiyoyi ya yi siffar mutum-mutumi ya ɗora shi a kan dokinsa, ya ɗaure shi a kan dokin yadda ba zai faɗo ba, sannan ya kwance dokin ya kora shi. Dokin ya fita da gudu ya wuce ta gaban waɗannan dakaru da ke tsaitsaye bayan katangar. Ko da dakarun suka ga mutum a guje ya wuce ta gabansu, sai suka zabura gaba ɗayansu suka bi shi a guje domin su ƙure masa gudu. Damar da Imnal ya samu kenan ya falfala da gudu daga cikin duhuwar da ya ɓuya. Ko da ya rage saura taku 3 ya riski katangar, sai daka wawan tsalle ya yi sama tamkar tsuntsu, sai ga hannunsa ya kamo ƙarshen katangar. Yana kama katangar ya ji ta da tsananin santsi har hannun nasa ya suɓuce zai faɗo, sai ya sake jefa ɗayan hannun nasa ya kamo ƙarshen katangar, ya ɗafa ƙafafunsa sama ya dirƙa kan katangar.
Ko da ya leƙa ƙasan katangar zuwa gidan, sai ga akwai tsawo sosai, in ya ce zai dirƙa zai iya karyewa. A daidai wannan lokaci ne kuma ya jiyo dawowar dakarun da suka biyo dokinsa, sun dawo da gudun tsiya. Nan fa zuciyar Imnal ta buga da ƙarfi, domin ya san cewa babu mamaki sun ƙure wa dokinsa gudu, sun ga mutum-mutumi ne a kai. Idan kuwa sun ga wannan mutum-mutumi, tabbas sun gano shirinsa duka. Yanzu yaya zai yi kenan? Ya dirƙa ƙasan gidan ya karye, ko kuwa ya jira isowar dakarun ya fafata da su, in ya so bayan ya gama da su sai ya tunanin dabarar da zai bi ya sauka cikin gidan? Ko da Imnal ya ga bashi da lokacin yanke hukuncin da zai fishe shi, sai kawai ya yi ƙundumbala ya taho ƙasa lu daga kan katangar. Ba zato ba tsammani sai ya ji ya faɗo cikin wani ƙaton tafkin ruwa, ya nutse can ƙasansa. Da yake dare ne, gaba ɗaya harabar wajen ta yi ɗimɗim da duhu. Ashe akwai dakaru a wajen a lallaɓe suna gadi, amma ba su ga sa'ad da Imnal ya duro ba daga can sama. Kawai sai ƙarar faɗawarsa suka ji a cikin wannan tafki. Cikin hanzari suka kunno fitilu suka zo gaban tafkin, suna yi masa ƙawanya, suna leƙawa ko za su ga abin da ke ciki, amma ba su ga komai ba. Don haka sai suka yi cirko-cirko suna jira, domin sun tabbatar da cewa in dai mutum ne dole ne ya taso sama, in ba haka ba kuwa mutuwa zai yi, tunda babu damar iya yin numfashi a ƙarƙashin ruwa. Al'amarin Imnal kuwa, lokacin da ya ji ya nutse a can ƙasan tafkin mai zurfin gaske, sai ya yi lamo a ƙasan ya ƙi tasowa. Dama fiye da shekaru 4 da suka wuce Hebru ya yi wa Imnal horon ɗaura numfashi a ƙarƙashin ruwa har tsawon daƙiƙa 180. Lokacin da dakarun suka ga daƙiƙa 60 ta shafe babu abin da ya taso sama daga cikin ruwan, sai hankalinsu ya tashi. Babban cikinsu ya dubi ɗayansu ya ce da shi maza ya shiga cikin tafkin ya yi nutso zuwa ƙarƙashi ya duba ya ga ko menene ya faɗa ciki. Nan take badakaran ya bi umarnin, ya yi sufa zuwa cikin ruwan, ya yi nutso zuwa can ƙasa. Kamar Imnal ya san hakan za ta faru, sai ya koma can gefe ɗaya ya rakaɓe. Ko da ya ga wannan badakare ya shigo cikin ruwan, sai ya wuf ya shaƙe shi ta baya, ya gabza masa naushi a muƙamuƙi. Take badakaren ya sulale ƙasa. Nan da nan Imnal ya cire tufafin jikinsa da na badakaren ya yi sauyi a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba. Har shugaban dakarun na shirin umartar wani ya ƙara shiga, sai ga Imnal ya ɗago sama sanye da kayan badakaren. Kawai sai ya dubi shugaban dakarun ya yi masa nuni da hannu cewar babu kowa a cikin ruwan. Ko da jin haka sai shugaban ya ce kowa ya koma malafarsa. Imnal ne na ƙarshe ya fito daga cikin tafkin ya ruga zuwa cikin wani sashen gidan sarautar. A lokacin da Imnal ya fito daga cikin ruwan ne ya ruga, aka yi akasi shugaban dakarun ya waigo, kawai sai ya hango Imnal, ya gan shi ɗan ƙarami kamar wada. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin ya san cewa duk cikin yaransa babu gajere ko wada. To yaya aka yi ya sami wannan? Lallai ba badakaran da ya umarta da shiga cikin ruwan ba ne wannan. A gigice shugaban dakarun ya ruga zuwa bakin tafkin, kawai sai ya ga nasa badakaren a saman ruwa a sume. Shugaban dakarun ya yi sauri ya ƙwala wa yaransa kira, suka fiffito daga malafarsu a guje suka taru a gaban tafkin. Ya dube su ya ce, lallai muna da baƙo a cikin gidan nan, ku bazama nemansa. Nan take dakarun suka barbazu zuwa kowane sashi na gidan suna dube-dube. Lokacin da Imnal ya ruga zuwa cikin gidan sarautar yana laɓe-laɓe, sai ya rasa hanyar da ya kamata ya bi saboda bai san a inda ɓangaren turakar Gimbiya Mulaifa take ba. Kawai sai ya bi kan wata matattakalar bene da gudu. Da zuwa ya ga dakaru za su gan shi, sai ya nemi wuri ya ɓuya. A haka ne ya yi ta wuce ɗakuna barkatai yana leƙe-leƙe ta cikin tagoginsu. Wani lokacin ma sai kaga saura ƙiris a gan shi, sai kuma ya duka ƙasa ko ya shige cikin wani loko ya ɓuya. Yana cikin haka ne ya hango wani ɗaki ƙofarsa a buɗe kuma fitila a kunne. Ko da ya leƙa tagar ɗakin sai ya hango kuyangin nan biyu a zaune cikin tararrabi, idanunsu a bushe, babu alamar sun yi bacci. Cikin zafin nama Imnal ya faɗa cikin ɗakin ya rufo ƙofar. Ko da kuyangin biyu suka gan shi sai suka yi sauri suka kashe fitilar ɗakin. Cikin raɗa ɗaya daga cikinsu ta matso dab da shi ta ce, haƙiƙa ka cika mai sa'a, yaya aka yi ka shigo cikin gidan nan ka tsallake duk tsaron waje da na ciki? Imnal ya yi ajiyar zuciya ya ce, ni dai yanzu ba ni da lokacin amsa tambaya.
Abin da nake so da ku kawai shine ku yi mini jagora zuwa inda turakar Gimbiya take. Cikin haɗin baki suka ce, "Tabɗi jam, ka rufa mana asiri in dai ba so kake a hallaka mu ba. Shin ba ka jin guje-gujen dakarun tsaro ne? Nan ɗin nan ma da kake ciki haɗari ne ga rayuwarmu idan aka shigo aka ganka. Abin da za mu yi maka kawai shine mu baka zanen taswirar gidan nan mai ɗauke da nunin inda ɗakin Gimbiya yake." Imnal ya ce, "Na gode da hakan ma, maza ku bani." Cikin rawar jiki ɗaya daga cikin kuyangin ta ɗauko taswirar wadda ke zane akan wata busasshiyar fata ta miƙa masa ta ce, "Wannan ita ce gudunmuwarmu a cikin soyayyarku kai da Gimbiya." Ko da jin haka sai murna ta kama Imnal ya ce, "Ni kuwa na yi muku alkawari duk ranar da burinmu ya cika ni da Gimbiya sai na ‘yanta ku na ba ku kyautar dukiya irin wacce ba a taɓa baiwa wani ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi ana yi musu tsawar su buɗe. Kafin kuyangin su yi wani yunƙuri sai suka ga Imnal ya daka tsalle sama tamkar ɗan biri, ya naushi saman rufin ɗakin wanda aka yi shi da katako mai kaurin gaske. Take saman ya burma ya fice put daga cikinsa. Ko da Imnal ya tsinci kansa a saman kan rufin sai ya kama gudu a kan ɗakuna. Ba zato sai ya ji ana harbo masa kibiyoyi. In ba don ƙarfin gudunsa ba da tuni an same shi. Sai da ya doguwar tafiya a sama sannan ya hango wani tafkeken tafkin wanka mai ɗauke da ruwa gare-gare gwanin ban sha'awa. Kwatsam sai ya hango Gimbiya Mulaifa a tsaye a gaban tafkin tana ɗaga kai sama tana dube-dube. Ko da Imnal ya ga babu kowa a kusa da ita sai ya dako tsalle ya faɗo cikin tafkin. Kafin ya fito daga tafkin tuni ita ma ta daka tsalle ta biyo shi ciki. Kai sai da ta danne shi zuwa ƙasan tafkin suka yi nutso ta wuce gaba yana biye da ita. Sai ga su sun biyo wani kwararo sun fito saman wani sabon tafkin da ke tsakiyar cikin turakarta. Babu kowa a wajen face kuyanginta a tsaitsaye. Fitowa ta ke da wuya daga cikin tafkin sai kuyangin biyu suka rugo suka yafa musu mayafan goge jiki suka tsane musu lemar da ke jikinsu. Har zuwa wannan lokaci Mulaifa bata dubi fuskar Imnal ba bare ta ce da shi wani abu. Kuma fuskarta a murtuƙe take tamkar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Al'amarin da ya jefa Imnal cikin mamaki kenan, amma sai ya shiru bai ce komai ba. Bayan an gama tsana lemar da ke jikinsu sai Mulaifa ta sake kama hannun Imnal ta ja shi zuwa ainihin ɗakin barcinta. Da zuwa sai dukkanin kuyanginta da ke ciki suka fito waje suka rufo ƙofar. Nan take Mulaifa ta sharara wa Imnal mari kuma ta fashe da kuka, sannan ta rungume shi tana mai cewa, "Saboda me za ka sai da rayuwarka ka ce sai ka zo ka gani a cikin wannan dare? Shin mun rabu ne har abada ba za mu sake saduwa ba? Inda tsautsayi ya sa ka hallaka a ƙoƙarin zuwa nan, da tuni ni ma na kashe kaina." Sa'ad da Imnal ya ji wannan batu na Mulaifa sai gaba ɗayan jikinsa ya yi sanyi. Nan take ya ji ƙaunar Mulaifa ta ƙara mamaye zuciyarsa fiye da koyaushe. Kawai sai ya janye jikinsa daga jikin nata suka fuskanci juna sosai a lokacin da ƙwalla ta ciko a idanunsa ya ce, "Ya ki abar begina, ki sani cewa sa'ad da na sami labarin halin da kika shiga sakamakon jin hukuncin da sarki ya yanke mini sai hankalina ya dugunzuma, na ji ba zan iya yin komai ba face na zo na ganki. Burina na ganki da idanuna ko da kibiyoyi 1000 za su nutse a gangar jikina." Sa'ad da Imnal ya zo nan a bayaninsa sai Mulaifa ta sake rungume shi a karo na biyu cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, "Lallai na samu masoyi na ƙwarai, tabbas kai ne zaka zamo abokin rayuwata." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji sarki Maharas ya zo da kansa yana ƙwanƙwasa ƙofar yana cewa a buɗe. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Imnal da kuyangin Mulaifa kenan, suka ruɗe suka rikici. Ita kuwa Mulaifa ko a jikinta bata damu ba, kawai sai ta dafa Imnal da ɗan yatsanta guda na hagu. Take Imnal ya rikiɗe ya zama kofin zinare irin wanda ake sanya shukar furanni a ciki. Faruwar hakan ke da wuya sai Mulaifa ta umarci ta da su buɗe ƙofar. Cikin hanzari kuwa suka buɗe ƙofar. Sai ga sarki Maras ya shigo a fusace yana haki, nan take ya kama kalle-kalle yana nazarin kowace kusurwa ta turakar ba tare da ya ce komai ba. Daga can sai Mulaifa ta dubi sarki cikin mamaki ta ce, "Babu wani baƙo da ya zo wajena." Ko da jin haka sai sarki Maras ya yi murmushi ya matsa dab da Mulaifa.
Ya dafa kafaɗunta ya ce, "Ya ke ‘'yata, a iya sanina da ke baki taɓa yi mini ƙarya ba. Ashe za a wayi gari na ga ranar da za ki yi mini ƙarya saboda soyayya? Ina so ki sani cewa na fahimci cewa akwai soyayya tsakaninki da ɗan sarkin yaƙi tun a ranar bauta. Tabbas shi nake zargi da shigowa gidan nan. A halin yanzu na tura dakaru zuwa can gidan sarkin yaƙi, idan suka je suka iske baya nan, tabbas shi ne ya zo. Hukuncin kisa ne zai tabbata a kansa maimakon horo bisa laifin da ya yi." Ko da Mulaifa ta ji haka, sai idanunta suka zazzaro, hankalinta ya dugunzuma ainun. Amma sai ta dubi Sarki Maharas ba tare da ta nuna wata damuwa ba ta ce, "Ina tabbatar maka da cewa Imnal na gida a kwance, dakarunka za su iske shi a can." Sarki Maharas ya yi murmushi bai ce komai ba, har ya juya zai fita sai idanunsa suka kai kan wannan kofin zinare. Sarki Maharas ya ƙura wa kofin idanu da kyau yana nazarinsa. A lokacin ne zuciyar Mulaifa ta fara bugawa da ƙarfi. Bayan Sarki Maras ya gama nazarin wannan kofi, sai ya juya ya dubi Mulaifa ya ce, "Yaushe kika samu wannan kofin? Ni a sanina ban taɓa siyo irinsa ba." Mulaifa ta yi murmushi ta ce, "Ai musamman na aika can birnin Shamur aka ƙera mini shi." Ko da jin haka sai Sarki Maras ya ƙarasa inda kofin yake, ya ɗauke shi ya jujjuya shi a hannunsa ya ce, "Amma fa ya bani sha'awa sosai, shin za ki iya bani kyautarsa?" Mulaifa ta yi murmushi ta ce, "Ya abba na, ai komai kake so daga gare ni ba sai ka tambaya ba, ɗauka ya kamata ka yi kawai. Amma akwai wanda zai fi dacewa da kai, kuma tuni na sa a ƙera maka shi, zai zo nan da kwana 7." Yayin da Sarki Maras ya ji wannan batu sai jikinsa ya yi sanyi kuma ya kasa yin gardama, kawai sai ya aje kofin a inda ya ɗauke shi, ya sumbaci goshin Gimbiya Mulaifa ya fice daga cikin turakar. Fitarsa ke da wuya sai kuyangi suka yi sauri suka rufe ƙofar turakar. Ita kuwa Mulaifa sai ta ruga ta ɗauko wannan kofin zinare, nan take ta karanta waɗansu dalaziman tsafi ta tofa akan kofin. Farawar kan ke da wuya sai kofin ya tarwatse ya zama tamkar an watsa garin hoda a sama. Sannu a hankali hodar ta ringa disashewa ta ɓace ɓat. Kawai sai Gimbiya Mulaifa ta tafi zuwa kan gadonta ta kwanta ta fara sabon bacci, domin sai a sannan ne hankalinta ya kwanta ya dawo jikinta, ta sami nutsuwar da za ta iya yin baccin. Al'amarin Imnal kuwa shi dai kawai tsintan kansa yayi a kan gado cikin ɗakinsa. Kawai sai jiya yi ana maganganu da mahaifinsa Sarkin Yaƙi Hibiru a ƙofar ɗakin. Ga dukkan alamu ran Hibiru a ɓace yake, domin yana magana ne cikin ɗaga murya da fishi. Kalmar da Imnal ya fara ji daga bakin mahaifinsa ita ce, "Yanzu ni za a yi wa haka? To ku sani cewa tun safe ina tare da ɗana, babu inda ya je, kuma yanzu haka yana cikin ɗakinsa yana bacci." Wata kakkausar murya ta ce, "Ya shugabana, ka yi haƙuri, mu 'yan aike ne na sarki, don haka bai kamata ka ga laifinmu ba, saboda bin umarni ne namu kawai. Yanzu dole ne ka buɗe mana ɗakin Imnal mu gani idan yana ciki, domin mu san amsar da za mu je mu gaya wa sarki. Idan kuma ba za ka buɗe ba, dole ne mu buɗe da kanmu." Hibiru ya ajiye zuciya ya ce, "Ai ba ma sai ta kai mu ga haka ba." Nan take Hibiru ya sa hannu ya buɗe ƙofar ɗakin. Ai kuwa sai ga Imnal a kwance yana ta share bacci abinsa har da minshari, bai ma san abin da ake ciki ba. Sai jikin dakarun sarki ya yi sanyi, kunya ta baibaye su. Babban cikinsu mai kakkausar muryar ya risina gaban Hibiru ya ce, "Ka huta lafiya ya shugabana." Kawai sai ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Sauran dakarun uku da ke biye da shi suka rufa masa baya. Cikin hanzari Hibiru ya bi bayansu ya je ya kullo ƙofar gidan, sannan ya dawo cikin ɗakin Imnal maimakon ya koma turakarsa. Da shigowarsa cikin ɗakin Imnal sai ya zauna gefen gado dab da Imnal ya ce, "Ya kai ɗana, tashi mu yi magana, na san ba bacci kake yi ba, idanunka biyu, kuma tabbas ka fita daga gidan nan cikin dare." Kurjin wannan batu sai Imnal ya miƙe zumbur ya ƙura wa Hibiru idanu cikin tsananin mamaki, sannan ya sunkuyi da kansa ƙas cikin alamun kunya da rashin gaskiya. Ko daga nan haka sai Hibiru ya yi murmushi ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. A ƙa'idar rayuwata duk tsakar dare nakan farka na duba ko ina da ina na gidan nan, kuma na fita ƙofar gida na kwanta. Tun kafin a haife ka nake wannan al'ada, kuma ko mahaifiyarka bata san ina yi ba. Yau ma kamar kullum hakan ta faru. Bisa mamaki sa'ad da na duba cikin ɗakinka sai na ga baka nan, kuma da na duba waje sai na ga babu dokinka. Haka ne ya tabbatar min da cewa lallai wani wajen ka tafi a cikin daren nan.
Abin da ban sani ba shine ina ka tafi. Yanzu na sami amsar inda ka je, tun daga dakarun sarki sun zo su tabbatar da ko kai ne ka je gidan sarki a daren yau. Ya kai ɗana, me yasa kake jefa kanka a cikin rigima da tashin hankali? Wai shin me kake ci na baka na zuba? Ka yi sani cewa idan ka yi haƙuri, nan gaba duk abin da kake so ka samu a cikin duniyan nan za ka same shi, domin bokaye sun tabbatar mini da hakan. Me ka je yi a gidan sarki? Shin ko ka manta ne cewa a yanzu haka kana da babban laifi, kuma a gobe ne za a yi maka hukuncinsa? So kake ka ƙara yin wani laifin ne? Sa'ad da Hebru ya zo nan a zancensa, sai jikin Imnal ya yi sanyi, ya yi shiru zuwa tsawon daƙiƙu. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Hebru cikin alamun nadama kamar zai yi kuka, ya ce, "Ya kai abbana, ka gafarce ni, ka yi sani cewa wannan kuskure da ni bayan kaina ba ne, soyayya ce ta ribace ni na aikata hakan. Ina tabbatar maka da cewa a halin yanzu ni da Gimbiya Mulaifa ba za mu iya rayuwa ba idan ba ma tare da juna." Ko da jin wannan batu, sai hankalin Hebru ya dugunzuma ainun. Ya miƙe tsaye ya juya wa Imnal baya a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya yi shiru ya kasa cewa komai. Imnal ya miƙe tsaye ya zagayo gaban Hebru ya tsaya. Ko da ya ga ƙwalla a cikin idanun Hebru, sai shi ma hankalinsa ya tashi, kawai sai durƙusa bisa gwiwoyinsa ya kama tuba da roƙon gafara. Hebru ya kama kafaɗun Imnal ya tashe shi tsaye, suka fuskanci juna sosai, sannan ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba ka yi mini laifin komai ba, amma ka bi turba mai baƙar wahala wacce ita ce ke daƙushe mazan ƙwarai. Ka yi sani cewa in ba don soyayya ba, da yanzu ni ne sarkin wannan birni namu, amma sai na zaɓi soyayya na yi watsi da mulki. In ba don soyayya da manyan mazan jiya guda ukun nan da ka ji labarinsu, da ba su mutu a banza ba bayan sun sha baƙar wahala sun mallaki makamansu na yaƙi. Tabbas soyayya tushen wahala ce, sa'a da rabo ne ke shallake haɗarin cikinta. Yanzu gashi daga fara soyayyarka za ka fuskanci haɗarin cikinta, kuma za ka fuskanci horo gobe duk a dalilinta. Ina tsoron kada rayuwarka ta ƙare a cikin yanayin da tawa ta ƙare, kuma irin yanayin da rayuwar mazan jiya ta ƙare." Lokacin da Ibru ya zo nan a zancensa, sai mamaki ya turnuƙe Imnal ya ce, "Ya kai abbana, yanzu kana nufin cewa ka sha baƙar wahala akan soyayyar mahaifiyata? Zan so ka bani labarin irin wahalar da ka sha da kuma yadda aka yi ka zaɓi soyayya a maimakon sarauta. Sannan ina son ka bani labarin irin wahalar da mazan jiya suka sha ta soyayya kafin su mallaki makamansu na yaƙi. Ka sani cewa a halin yanzu bani da burin da ya fi a ce ni ne zan zama mamallakin makaman mazan jiya kafin Sarki Dujalu na birnin Hawaruddin ya mallake su. Yayin da Ibru ya ji haka, sai ya ajiye zuciya gami da yaƙe ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka ɗauko burin da ya fi ƙarfinka wanda ba zai taɓa cikuwa ba. Shi kansa Sarki Dujalu bai ga ta yadda zai iya ɗauko waɗannan makamai uku ba, bare Sarki Maras ko kuma waninsa. Na yi alkawari zan baka labarin soyayyata da mahaifiyarka, kuma zan baka labarin soyayyar mazan jiya Sadauki Hantaru na birnin Kufa da kuma soyayyar Sadauki Hulkas na birnin Romania, amma sai lokacin da rundunar mayakanmu ta nufi tekun Bahar Sufiya don ɗauko takwabin Saiful Lujara. Shawarar da zan baka, ya kai ɗana, ita ce ka cire son Gimbiya Mulaifa a cikin zuciyarka, domin ba za ka mallake ta ba, kuma a sanadiyyarta za ka iya rasa ɗaukaka. Donan furci nake yi maka sallama, sai ka kwanta ka rintsa kafin gari ya waye mu ga abin da zai faru gare ka." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Hebru ya fita daga cikin ɗakin ya ja ƙofa ya rufe. Imnal ya koma kan gadonsa ya kwanta, kuma yana runtse idanunsa domin ya yi barci, amma sai barcin ya gagara. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tunanin abu biyu. Abu na farko shine batun ya cire son Gimbiya Mulaifa daga cikin zuciyarsa. Ta yaya zai iya cire son Mulaifa daga cikin zuciyarsa alhalin tuni ya nutse a cikin kogin begenta? Abu na biyu shine, wai shin wace soyayya abba na yayi da ummina? Haka dai Imnal ya yi ta wannan tunani har alfijir ya keto bai ankara ba. A sanar ne kuma ya kama gyangyaɗi, daga can kuma sai bacci ya sace shi. Al'amarin sarkin yaƙi Hibru kuwa, tun da sassafe da duku-dukun safiya ya tashi ya yi wanka, ya shirya musu abincin kalaci, sannan ya shiga ɗakin Imnal domin ya tashe shi daga bacci. Daga shigarsa ɗakin sai ya iske Imnal a cikin mafarki har yana surutai a fili. Ba kuma yake ambata ba face sunan Gimbiya Mulaifa, yana faɗin kalmomin soyayya a gare ta. Kurjin haka sai ran Hibru ya ɓaci, cikin fushi ya doki kafar Imnal ya tashi firgigit. A tsorace ya arba da Hibru wanda fuskarsa ke murtuƙe. Hibru ya daka masa tsawa ya ce, Me kake yi ne har yanzu baka tashi ba? To ka sani cewa saura ƙiris mu makara zuwa fada. Kai sani cewa ka shirya ka same ni a falo mu yi kalaci. Don faɗin hakan ke da wuya sai Hibiru ya juya ya fita. Shi kuwa Imnal sai ya shiga kewaye da sauri, ya yi wanka, ya goge haƙora, sannan ya je ya sanya tufafinsa da sauri, ya riski Hibiru a falo. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi kalaci, sannan suka fita ƙofar gida domin su tafi zuwa fada. Da fitowarsu sai Hibiru ya shiga cikin barga ya kamo dokinsa da nufin su hau kan dokin su biyu tun da na Imnal baya nan. Har sun yunkura za su hau sai kawai Imnal ya hango nasa dokin ya taho da gudu shi kaɗai. Cikin gaggawa Imnal ya ruga wajen dokin ya riske shi, kawai sai ya ga wasiƙa a ƙarƙashin siddin dokin. Cikin zafin nama ya zara wasiƙar ya ɓoye ta a cikin aljihun rigarsa don kada Hibiru ya gani. A wani lokaci ne Hibiru ya cika da mamakin dawowar dokin, domin a zatonsa an kama dokin a can gidan sarki. Nan take Imnal ya haye kan dokin nasa, shi ma Hibiru ya hau kan nasa, shi ma Najib ya hau kan nasa, suka tafi fada. Fada ta cika makil ta batse da jama'a, duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani face kawunan bil'adama fululu ga sunan birjik babu adadi. Lokacin da Hibiru da Imnal suka iso cikin fadar, kowa ya gama halatta, hatta sarki Maras kuwa su kaɗai ake jira. Suna shigowa idanun kowa ya koma kansu. A hankali suka ci gaba da tafiya bisa ƙafafunsu suka durfafi inda karagar sarki take. Dama tun a ƙofar suka ajiye dawakansu suka ɗaure su. Sarki Maras da Gimbiya Mulaifa na zaune sun zuba wasu Hibiru idanu. Shi da sarki Maras fuskarsa a cike take da murmushi amma na mugunta. Kai da gani ka san cewa akwai muguntar da ya tanadar wa Imnal. Ita kuwa Mulaifa fuskar ta cike take da tsananin damuwa kamar za ta fashe da kuka. Ko da Hibiru da Imnal suka zo dab da karagar sarki sai suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Ya amsa gaisuwar cikin murmushi ya kau da kai ga barin kallon su, kawai sai ya dubi waɗansu ƙarti biyu majiya ƙarfi da ke tsaye a gefe ɗaya, ya yi musu inkiyar su cika aikinsu. Nan take ƙartin biyu suka kama Imnal suka ɗaure shi a jikin wani murtuƙeƙen ice mai gwafa wanda ke kwance a ƙas. Sannan sai suka yayyage rigar jikin Imnal da ƙarfin tsiya, suka ɗaga murtuƙeƙen icen sama suka soke shi a cikin rami mai zurfi suka binne ƙasan icen. Sai ga Imnal a sama jikin icen. Ko da kammala hakan sai sarki Maharas ya miƙe tsaye ya fuskanci gaba ɗayan jama'ar da ke fadar ya ce, ya ku jama'ar birnin Darul Mahabur, kamar yadda kuka sani fiye da shekaru 30 da suka gabata muna bautar mai girma Darbuza a ƙasar nan. Ba a taɓa samun wanda ya karya dokar ba sai a wannan karon Imnal ɗan Hibiru ya aikata wannan babban laifi. Ku sani cewa mai girma Darbuza ne ya yanke hukunci da kansa. Hukuncin ko shine za a yi ta shara masa bulala, fatar jikinsa na kwailewa kuma ana zuba masa gishiri a jikinsa har sai ya suma. Ba za a kwance shi daga jikin wannan ice da aka ɗaure shi ba sai ya kwana a jiki, kuma babu ci babu sha har izuwa kwana 3. Ko da sarki Maras ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Mulaifa ta fashe da kuka ta kama roƙon sarki Maras da ya yi wa Imnal afuwa kada a yi masa wannan azaba. Sarki Maras ya daka wa Mulaifa tsawa ya ce, kina son nima na yi laifi ne ga mai girma Darbuza? Lallai ni mai biyayya ne ga mai girma Darbuza. Idan kika ga ba a yi wa Imnal wannan hukunci ba, tabbas ba na numfashi a doron ƙasa. Nan take sarki Maras ya sake duban waɗannan ƙarti biyu kawai sai suka ɗauki bulalu da gishiri a cikin wani ƙaton kasko suka hau kan wani dogon mambari mai matattakala wanda ke dab da inda aka ɗaura Imnal. Suka fara cika aikinsu, ya zama na cewa ɗaya ya fara zabga Imnal bulala, shi kuma ɗayan yana manna masa gishiri a inda fatar jikinsa ta kwaile. Maimakon jama'a su ga Imnal na ihu da kuka, sai kawai suka ga ya ƙura wa Gimbiya Mulaifa idanu yana murmushi kawai. Ita kuwa Mulaifa banda kuka babu abin da take yi a wannan lokaci. A sanar ne gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka fahimci cewa lalle akwai soyayya tsakanin Imnal da Mulaifa. Kafin a jima gaba ɗaya bayan Imnal ya yi kace-kace da jini, shi kansa gishirin da ake manna masa a jiki da zarar an manna shi sai ya rine ya zama ja saboda yawan jinin da ke zuba a jikinsa. Kai komai rashin imanin mutum idan ya ga yadda ake wa Imnal wannan azaba dole ne ya tausaya masa. Lokacin da Mulaifa ta ga azabar da ake wa Imnal ta wuce ta hankali, ba za ta iya ci gaba da kallo ba, sai ta miƙe zumbur ta ruga zuwa cikin gidan sarauta tana rusa kuka. Kash, Inda ta san muhimmancin zamanta a wajen, da ba za ta tashi ta tafi ba, domin kallon fuskarta da Imnal ke yi ne ya hana shi jin zafin azabar da ake yi masa. Ai kuwa tana shigewa cikin gidan sarautar sai Imnal ya ji zogi da raɗaɗi na shigarsa ta ko'ina, tamkar numfashinsa zai ɗauke. A sannan ne fa ya fara murguɗe-murguɗen kansa da jikinsa, domin ji yake kamar ana zuƙar jinin jikinsa. Amma saboda juriya da jarumtaka irin ta Imnal, sai da ya shafe sa'a 3 cur a cikin wannan hali sannan ya suma. Duk wannan abu da ke faruwa, sarkin yaƙi Hibru na tsaye a gefe guda yana kallon Imnal kawai yana murmushi, tamkar zuciyarsa ba ta sosuwa bisa abin da ke faruwa. A baɗini zuciyar Hibiru a tafashe take kamar za ta ƙone saboda takaici da baƙin cikin ganin yadda sarki Maras ya rufe ido yake horar da ɗansa. Babban abin takaicin da ke damunsa shine ya sha baƙar wahala a wajen taimakon sarki Maras, har ma ya kusan rasa rayuwarsa a lokacin da sarki Maras ke neman haihuwa ruwa a jallo, wato kafin matarsa ta sami cikin Gimbiya Mulaifa. Bayan ma an haifi Mulaifa, sai da ta rinka fama da cututtuka iri-iri, sai da ya shafe shekaru 3 a cikin daji yana haɗo magunguna sannan ya kawo aka dace. Mulaifa ta sami lafiya har ta rayu. Yau gashi an wayi gari nasa ɗan sarki bai damu da lafiyarsa ba, bare rayuwarsa. Hibiru ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, wai shin menene amfanin biyayyar da nake wa sarki? Akan wani dalili zan ci gaba da yin bauta ga wanda bai san halacci ba? Na kuɓutar da rayuwar 'yarsa, amma shi yanzu gashi yana son ya salwantar da ta ɗana. Ina nuna masa ƙauna da soyayya tsawon shekara da shekaru, amma shi kullum guduna yake kuma ƙoƙarin baƙanta mini rai yake. Hakika lokaci yayi da zan daina wannan bauta a yayin da muka bar gida don tafiya wannan gagarumin yaƙi. A daidai lokacin da Sadauki Hibiru ya zo daidai nan a zancensa ne Imnal ya suma sakamakon azabar da ake yi masa. Ko da ƙartin biyu masu yi masa azaba suka ga ya suma, sai suka daina yi masa azabar, suka sako daga kan mimbarin. A sanan ne sarki Maras ya sake miƙewa tsaye cikin farin ciki ya dubi jama'a ya ce, yanzu mun cika umarnin mai girma Darbuza. Hankalina ya kwanta, don haka na sallami kowa. Shi kuwa mai laifi za a bar dakaru masu tsaronsa don kada wani ya kawo masa ɗauki. Lallai haka zai kwana 3 a sama a ɗaure jikin wannan ice ba tare da ya ci ko ya sha ba har izuwa yini 3 war haka. Ko da gama wannan jawabi sai sarki ya juya da nufin ya shiga cikin gidan sarauta, kawai sai ya haɗa idanu da sarkin yaƙi Hibiru. Nan take Maras ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ba komai ne ya haddasa hakan ba face tunda sarki Maras ya kasance tare da Hibiru bai taɓa ganin ya harare shi ba sai a yau. Bai taɓa ganin Hibiru ya yi fushi da shi ba bisa duk irin abin da zai yi masa sai yau ɗin nan. Nan take Maras ya ji nadama ta zo masa bisa wannan hukunci da yawa Imnal. Amma da ya tuna cewa ba shi da wani zaɓi face yin hakan, sai kawai ya sunkuyi da kansa ƙas ya shige cikin gidan sarautar, zuciyarsa cike da jimami, damuwa da fargaba, har ma ƙwalla ta cika masa idanu. Bayan shigar sarki Maras ya zuwa cikin gidan sarautar, sai fadar ta watse, kowa ya kama gabansa, ba a bar kowa a wajen ba face wasu dakaru su 300 waɗanda ke tsaron Imnal. Shi kuwa Hibiru sai ya tafi can nesa kaɗan da filin fadar, ya yi shimfiɗa ya zauna inda yana iya hango Imnal. Nan fa Hibiru ya shiga saƙar zuci, wata zuciya ta ce da shi kawai ya afka waɗannan dakaru da ke tsaron Imnal ya kashe su, sannan ya kwance Imnal ya tafi da shi, in ya so su bar ƙasar ma gaba ɗaya. Wata zuciyar kuma sai ta ce da shi ai bai kamata ya yi hakan ba, tunda dai shi ma ya yi imani da Ubangiji Darbuza, zai fi kyau ya bari sai an tafi yaƙi sannan su kama gabansu. Haka dai Hibiru ya ci gaba da zancen zuci, ya ƙulla wannan ya kwance wancan, har yamma ta yi likis bai gusa daga inda yake zaune ba, kuma bai nemi abinci ko abin sha ba. Abu dai kamar wasa har dare ya raba, Hibiru na nan zaune inda yake cikin halin damuwa da tunani, kuma idanunsa a bushe suke, ko alamar bacci a idanunsa babu. A lokacin ne Hibiru ya ji tsananin takaici ya ƙara turnuƙe shi, ya ji gaba ɗaya ya tsani sarki Maras da mai girma Darbuza, domin bai ga amfanin biyayyar da yake musu ba, tunda ba sa ƙaunar ɗansa guda ɗaya tilo. Ai in dai da kara, duk irin laifin da Imnal zai yi bai kamata a yi masa irin wannan hukunci ba. A daidai wannan lokaci ne iska mai sanyi ta fara soma kaɗawa, wadda ta zamo sanadin farfaɗowar Imnal daga dogon suman da ya yi. Imnal ya buɗe idanunsa da ƙyar, yana gani dishi-dishi, sai kawai ya ji wata irin azababbiyar ƙishirwa ta kama shi. Nan fa ya fara kiran ruwa, ruwa, Ruwa! Tun yana faɗi a hankali har ya buɗe maƙogwaronsa yana faɗi da ƙarfi. Ko da Hebru ya jiyo sautin muryar Imnal yana kiran ruwa, sai ya miƙe zumbur a firgice, ya lalubi sarkarsa, ya yunƙura da sauri da nufin ya ruga zuwa inda Imnal yake. Kawai sai ga matarsa marigayiya, wato mahaifiyar Imnal, ta bayyana a gabansa. Cikin tsananin tsoro Hebru ya faɗi ƙasa ya kama ja da baya, yana mai nuna ta da ɗan yatsa, bakinsa na karkarwa, ya kasa magana.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.